Ganin in kun yi kamar ni wani babba zan zama ko kuɗi zan samu ban.
Maza kan maza, abin ya shawa Barakina kai. Da ɗumi-ɗumi ne muke kawo muku labarai daga Jamhuriyar Nijar, inda a yau muka yi karo da wani bidiyon mawaƙi wato Barakina wanda yake yin waƙa a Jamhuriyar Nijar, inda yake nuna ɓacin ransa irin da abubuwan da suke faruwa da shi da kuma irin abubuwan da yake yi, inda yake ganin 'yan Nijar ba sa yi masa adalci, a ce wai daga garuruwan da ba nashi ba wannan sabuwar waƙar da ya yi Banani Hausa, a ce sai dai ya ga ana hawa daga ƙasashen ƙetare, amma a ce 'yan Nijar saboda rashin kishi sun ƙi su hau waƙoƙinsa, kuma shi ba wani abu yake ba, kalangu ne dai da ɗan wasu abubuwa don ya raya al'adun Hausa, amma shiru kake ji, sai gwarawa ne suke ta hawa waƙarsa. Ga Hausa da sauran yare da ya kamata su hau waƙarsa 'yan uwansa, amma sai can wasu ne suke zuwa su hau waƙoƙinsa suna yi masa promoting. Inda yake ƙara bayani Barakina yake cewa shi ba wani abu zai samu ba a wannan, yana yi ne domin ci gaban al'adun Hausa na Nijar, musamman ma a wannan lokaci inda gwamnatin CNSP ta fito ta ce yaren Hausa shi za a dinga yi, shi ne kuma wanda aka yarje a Jamhuriyar Nijar ɗin a satin da ya gabata. Wannan labari dai na Barakina ya karaɗe social media a wannan lokaci, inda yake ganin matasan Nijar ɗin da sauran jama'a ba su yi masa adalci ba, a ce gashi ya fito yana nuna al'adu amma duka ba wanda ya yi ta kansa, amma da wani mawaƙi ne ko daga Najeriya ko daga wasu ƙasashe za a nuna masa tarba, amma shi gashi yana so ya raya al'adun Hausa da ya kuma raya Nijar ɗin, amma jibi irin abubuwansa. Barakina dai ya koka kan irin abubuwan da ake yi masa musamman ma a kafan sada zumunta wato social media. Mai sauraro, meye ra'ayinka a wannan zance na Barakina da ya fito ya nuna ɓacin ransa akan matasan Nijar da kuma sauran jama'a? Menene ra'ayinka? Rubuta mana a comment section. Shin Barakina ya yi gaskiya da ya faɗi wannan maganganun, haka ne suke faruwa ko kuma a'a akasin haka ne? Faɗa mana menene ra'ayinka. Ra'ayinka zai ba da citta akan wannan abu da ake tafka muhawara a kansa. AMD TV Hausa ita ce take kawo muku wannan labarai a kusa da ku, ba sai kun je kun fita ba kun je kun nema. Wannan labari ne da yake faruwa dai a yau, wanda a yanzu shine muke ganin ya karaɗe shafin zumunta na social media na Nijar ɗin Annan Entertainment. Rubuta mana a comment section ka gaya mana menene ra'ayinka akan wannan maudu'i da muke yi na yau. Sannan kuma AMD TV Hausa, kar ku manta wannan ƙararrawar da ku danna ita ce kaɗai za ta ba ku dama ku dinga sauraron mu a koda yaushe in mun ɗora sabon bidiyo. Sai mun gan ku, ku danna ƙararrawa.